Tuni dai wata haɗakar malamai na arewacin Najeriya sun amince da Bola Ahmed Tinubu ya zarce a shekara ta gaba. Kamar yadda gidan jaridar BBC Hausa suka kawo wannan rahoto. Wata haɗakar malaman Musulunci daga jihohi 19 na arewacin Najeriya ta amince da goyon bayanta ga Shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da amincewa da ya sake tsayawa takara a shekara ta 2027. Haɗakar malaman ta bayyana matsayarta ne a yayin da ta bayyana wani taronta wanda aka gudanar a ɗakin taro na Sir Ahmadu Bello Sabuwar Sakatariyar da ke Dutse, jihar Jigawa. Hadimin gwamnan jihar Kano, wato Abba Kabir Yusuf Gida Gida, Isa Muhammad Yusuf, shi ne wanda ya bayyana haka a wani saƙo da ya wallafa a shafin shi na Facebook. A cewarsa, taron ya haɗa ne da malaman addinin Musulunci tare da masana na jihohin arewacin Najeriya 19, inda suka bayyana amincewarsu da jagorancin Shugaba Tinubu da ƙoƙarinsa da magance matsaloli da ke addabar yankin, musamman matsalar rashin tsaro. Sa'annan kuma ƙungiyar ta kuma kaɗa ƙuri'ar amincewa da Shugaba Tinubu tare da kira ga 'yan Najeriya, musamman al'ummar arewacin Najeriya, da su mara shugaba baya, sannan kuma ya ƙara komawa zaɓe a shekara ta 2027. Wannan shi ne wasu daga cikin jawabai wanda wannan ƙungiya suka fito suka bayyana, amma fa ba wai iya nan suka tsaya ba. Wannan jawabi na zuwa ne daidai lokacin da muke tunkarar babban zaɓe a shekara ta 2027, sannan kuma suka ƙara da bayyana cewa a nata ɓangaren ƙungiyar ta ce ta yi imanin cewa jagorancin Tinubu da matakan da gwamnatinsa ke ɗauka za su taimaka wajen magance ƙalubale da ke addabar arewacin Najeriya, especially ta wace irin fuska suke magana. Sai dai duk fuskar da suke magana, babu lallai 'yan arewa su amince da wannan sakamako, musamman yadda matsalar rashin tsaro ke addabar arewacin Najeriya ɗin. Kwana-kwanan nan an sace mutane a garuruwa da dama, especially abubuwan da suke faruwa a Jigawa da irin su Maiduguri da sauran garuruwa da ta'addanci yake ƙara ƙarfafa a cikin arewacin Najeriya ɗin, wanda har yanzu 'yan ƙauyuka suna kuka ga matsalar rashin tsaro, matsalar tattalin arziki da matsalar shugabancin Bola Ahmed Tinubu. Shin meye dalili da ya sa malaman addinin Musulunci, mutanen da ake ganin su da mutunci da daraja da kuma kima a cikin arewan, suke goyon bayan mulkin Bola Ahmed Tinubu, abin da ya kamata a ce sun gaya mai gaskiya, amma meye dalilin da ya sa suke tallan Bola Ahmed Tinubu a wannan babban zaɓe da ke zuwa a shekara ta 2027? Za mu iya bayyana cewa babu lallai 'yan arewa su karɓi wannan saƙo, kamar yadda malaman suka bayyana cewa suna shawartar 'yan arewa su mara Bola Ahmed Tinubu domin ya tazarce ya shafe shekara 8 a kan karagar mulki, domin su sun amince da ingancin mulkin shi da kuma tsarinsa da kuma kawo ƙarshen matsalar wai tsaro da yake yi, domin mu da mun san da cewa tabbas matsalar tsaro akwai ta a Najeriya, especially ma arewacin Najeriya ɗin, kuma sannan talauci, matsalar tashin kayan masarufi. Kai, idan muka fara jawabi abubuwan da ke faruwa, za mu iya kwana a nan jawabin bai ƙare ba, saboda matsalolin da 'yan Najeriya suke fuskanta tsawon shekara 4 kacal da Bola Ahmed Tinubu ya yi a kan mulki. To ina kuma da ya shafe shekara 8, me abin da zai faru?